Cikin nufin ka ne zan yi abin da ke halatta, na sauke wajibi na da shirin ka mai sarauta. Ka duba zuciyata ka zubar da tarkacenta, ka ɗauke nafsa Allah da irin kwatankwacinta, ka tsarkake ni kullum na fito da alwalata, zama gaban masoyanka kamai da rayuwata. Ina buƙatar tsiranka ga sayyidul bariya, da sarrafin buwaya daga ɗai takar sarauta. Ba a zuwa da babu ba fito da arziki ba, ba a zuwa da cuta ba samu magani ba, ba a zuwa da dauda ba wanke ko ina ba, ba a zuwa da zunubi ba samu gafara ba, ba a shiga baki sannan ba fito fari ba, hakiri bai zuwa bai koma maɗaukaki ba, ba mai isa ya dawo ba ba shi lamuni ba, ba shiga da kunci ba wanke zuciya ba, ba zuwa da matsala ba warware ta duba, kafin mutum ya zo an canza shi ba kaɗan ba, wannan shirin ka ne haka ka nufa abin ya zauna, da sarrafin gaba ɗaya komai yana Madina, nan ne gidan aminci, nan ne gidan amana, nan ne madakatar komai, nan kaɗai ka nuna, a nan ake wa kowa gata a alamina, a nan ake rabon yanci martaba ta zauna, gidan tsaro da zarawa sansanin sakina, matattarar mutan da da na yanzu razikina, a shigo cikin bukatu a fito ana jihina, ƙarshen cika ciki har aljanna na Madina. Ina buƙatar tsiranka ga sayyidul bariya, da sarrafin buwaya daga ɗai takar sarauta. Daga nan gurin ake yi wa kauni kwantarolin, a sai ta rai cikin jika koko a bashi filin, canzawa duniya tsari nan ake rikolin, zubin ginin halitta daga nan ake tamolin, tasarrafi na sauyin yanayi da babu felin, a tashi yau a sa gobe ta zo a ƙara silin, a zo da damuna in aka so ta ƙara rolin, birnin da ba rabo daga nan ne ake rifilin, ciwo ya fara tun daga nan za a sa shi hilin, na ga masu kasuwanni nan gun suke wasalin, in ku zo mu tare dangi kowa ya ban attention, ku bani kunnuwa ga sirrin gusar da tension, ku ƙara ba da yamma in ba kusan demotion, ko babu magani sai ka manta hypertension, jikinka yayi wasai ka fito in the first emotion, a baka gafara ga afuwa a conclusion, cikar farin ciki rama na ta circulation, mala'ika mutum aljan babu mai reaction, guri guda ake zaunawa reconciliation, kowa yana ta manzan Allah a ventilation. Ina buƙatar tsiranka ga sayyidul bariya, da sarrafin buwaya daga ɗai takar sarauta. Wasu muna salati, wasu na yabo da Hausa, wasu mu ko Sa ‘yan uwana, a nan ake kure mai jazuba ya canza suna, a nan kaɗai ake iya tafiyar da hankalina, a nan kaɗai ake iya maida na hayyacina, a nan gurin ake man tushe dare da rana, a nan kaɗai ake iya samar da maganina, a nan nake sani babu abin da ke ganina, a nan na gamsu ba kowa banda shugabana, a nan na mance komai na kifar da tanadina, na ƙara narkarai da jikina na bai gwanina. Ina mu ƙara tseren kaga sayyidul bariya, da sarrafin buwaya da kaɗai takar sarauta. Matattarar buwaya mafaka majingina ta, madakata matsera matsaya uban halitta. Kare mu jawo jahid madadin maza da mata, abin nufin ilahu da bayi mafi rabauta. Fadar ilahu don kwanan kunya ajiye ta, a nan ya tara mulkin kuma nan yake sarauta. Banzantaka da annabta nan suke wadata, duk wanda ya yi rabo daga nan gun yake rabauta. A nan ya samu duk wani sirrin biyan buƙata, a nan ake bala'i da baka har wasalta. Sai an iso ga annabi sannan aka yi ga samu, sai ya raba ake bai kowa mamallakinmu, sai ya daga ake tashi shugaba karimu, sai ya saka ake zartarwa uban gidanmu, sai ya gina a jingina maula ya arzikinmu, sai ya wadata kowa a wadata lamuninmu, sai ya ganar a gane madani ya al'alimu, sai ya tsaya a tabbata sai ya raba a samu, sai ya yi za a fara gwadawa abin faɗar mu, sirrin tasarrufin tilka'i da ke jikinmu. Ina mu ƙara tsaron kaga sai da labariya, tasarrufin buwaya daga ɗai takar sarauta. Yawan sayan yawa da yawa ba a wasa fashi, girman sayan wa kowa girma a tattare shi, faɗin sa ya yi faɗi matuƙa gurin sanin shi, isarsa ta fi ƙarfin kan ɗan adam tuno shi, wadatuwarsa ta fi gaban wani yawan fashi, nisan da ya yi wa kaunu kwa ba mai ganinsa sai shi, a kwarjini da ba ta babu mai nufoshi, a boyuwarsa ba wata lara da za ta san shi, da bayyanarsa kuma ka gane ta kalikin shi, ko ya ka san shi ka san ai dole ne a so shi, gaba ɗayan kulawar Allah tana jikinsa, mutuntaka da girma da isa suna gurinsa, sani wadatuwa da rabauta a arzikinsa, mulki da ɗaukaka da iyawa a tanadinsa, da rai da rayuwa da rabo duka mallakinsa, duk wanda ya yi ta annabi ya sauke wajibinsa, zama da shugaba daɗi ne kaɗai cikinsa, a nan gurin kaɗai rabbi ya tara arzikinsa. Salatu wassalamu ala wanda ba kamar sa, wallahi mai gida tuni muka ba karan mu fansa. Ina mu ƙara tsaron kaga sayyidul bariya, da sallifin buwaya da kaɗai takar sarauta. Tafiya cikin masoya tabbas Kai wa ba zai iya ɗauke fargaba ba, dan gaske bai bari an wa gwanin makishiya ba, cikin faɗi da aiki bai tsallake guda ba, ba wanda za mu so in bai zo da shugaba ba, ilimi da dukiya ko mulki ba za su sha ba, sai sun wa shugaba hidima ba ta korafi ba, dan gaske dole in yi misali da shi na duba. Ina mu ƙara tsira ga sayyidul bariya, da sallafin buwaya da kaɗai ta sarauta. Akwai mahaifiyarsa tawagar uwa karima, sai dai mace da hajiya Allah ya ƙara girma. Alhaji Bashir mijin yaya yana cikin mushima, Alhaji Hafizu, Alhaji Shehu ga Usama, mai shiriniya da Bashir ɗan dakon mushima, Alhaji Nasiru, Alhaji Muttaka mu koma, ya sayyidi Nura Husaini da Hamisu Gibriwa, Husaini Jos da Zakir Mukutar mai karama, da mai sifar matasa lafiya da busurima, gasan ka gasu Malam Usman abin da dama, mu je gashe Tajul Isi da ɗan uwana, wasu abu na munamin na da samin gidan amana, ga halhalatu kuza'i ga national gabana, ga Alhaji Jamilu da Yaya da malamina, Imam na Bacirawa shaka ambata nabina, da na Shehu Bazallahi muna ta murna, ga Alhassan da Mansur da Khalifa yan uwana, Majistiri Awwal Ustaz Belladina, da Sayyidi Rabilu na Jasnatino Haruna, a ciki da Yusufu da Muzammil Abba Gwanina. Ina mu ƙara tsira ga sayyidul bariya, da zallafin buwaya daga ɗai ta sarauta, da daga dawowar Sodani mutan Kaduna, ga Hajiya Jamila babba uwar amana, da Sayyida Jamila Hajiya Jamila suma, ga Hajiya Sa'ada da Safariya yan uwana, sannan da Hajiya ma da Umma ambatona, da Sayyida Fati Musa mutan Madina, muje da Hajiya Barkin mutaka ganina, Mardiya damu matar Yusuf Alazimina, da ni ta ambato maman Najila ce Murjana, haɗa da na Hafiz Abdallah rai da rata, mai ambatan ma'aiki shine yake tafata. Allah ya mai da mu da waɗansu mu damuwata, mu je gaban abin so duka mai rabo da gata. Allah ya ɗauki annobar duniya ta huta, ƙarshe ina ta yin ta'aziyya maza da mata, ta mahaifiya ga malam abban mu garkuwata, da sai dan mu dakta